Iya wuya zakara mai tauna tsakuwa.
Yawwa, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a. Mubarak. Kana gidan kenan.
San da zuwa.
Yawwa. Lafiya ƙalau. Ba wanda ya zo nima na?
Wasu su biyu, mace da namiji, sun zo neman ki bayan kin fita.
Mutum biyu. Su ai wa'annan?
Su mu ne, ga muna.
Za mu yo karan batta, karan batta. Ni ba ni so amin raini tilas.
Shakira. Dama ku ne kuka zo nima na?
Eh, mu ne muka zo neman ki.
To bari in gaya miki, idan mahaifiyarki ce ta turo ki din ki zo ki karɓi bashi a gurina, ba zan ba da ba. Saboda mamanki ta wurin bashi ne da ita.
To ai ni ba bashi ba ne ya kawo ni gidanki.
To me ya kawo ku?
Mun zo ki ba mu jakar mu ne wadda kika ɗauka kika masanya mana da naki a cikin adaidaita sahu.
Jakar kaya? Ban gane ba.
Ko dai baki gane ba, ni ai kin gane ni ko? Ni kika canja ma jaka a daidaita, kika ɗauki tawa kika aje mun wannan. Sabida haka jakarki muka maido miki, ki bani jakata, ga jakarki nan kayanki ne a ciki, mu kuma ki ba mu jakar mu.
Kai dakata malam, ni ban ɗauki jakanka ba, ban ɗauki kuma kayanka ba, iya jakana na ɗauka kuma na dawo gida. Ni ban ɗauka.
To ai ga ta nan ki duba ki gani, ga jakan nan ki duba ta ki gani.
A'a, ni akan ki kira ga zan sai da rai na je neman suna.
A yanzu ni ka sani.
Inna lillahi. Amma to ya haka ta kasance? Ah, Mero? Lafiya ƙalau. Ki fishi Mero, ina nan a hanya, ina nan zuwa. Wallahi kin ga ɗan sahun da ya ɗauko ni bakin titi ya ijiye ni. Amma yanzu nan ina samun wani zan ƙara su. Yawa Mero, yawa Mero, sai na taho. Yawa kin ga dakata nan a daidaita.
Hajiya, ina zaki?
Nan za ka sauke ni bakin.
Hajiya, ina kenan?
Nan bakin hanya.
Kin kai filin bal ɗin?
A'a, bai kai ba, kafin a kai za ka sauke ni.
₦50.
50 kuma? 30 gare ni.
Hajiya, baki san mai ya ƙaru ba ne?
A da can da muke biyan kuma ne ya tsada kuke karɓar mana kuɗi?
Hajiya, to ai yanzu mai ne yayi tsada, dole sai kin biya ₦50 sannan za a kai ki.
₦30 gare ni.
To ba matsala, shigo.
Hajiya, in za mu je mu je, ni kuna cinye min lokaci, ya haka ne?
Hajiya, shigo mu je, shigo mu je.
Sai dai ta shiga ciki, ni ba zan ba za ta sa ni ciki.
Ba ni so amin raini tilas na yau karan bata. Na haɗe da ka ganni a waiwayo da na gitta. Ko ido da bambanci.
Kawai kai malam ka zo kana bata mutane lokaci akan ₦30, ni da ka gaya ma haka ne ₦30 din me da drop na ɗauke ka ka kai ni inda za ka kai ni. Fito mana kuma kin zo, eh ga ni nan zuwa yanzu, ina kan hanya. Ga ni nan ba da dadewa ba yanzu zan ƙara su. Me a daidaita ne na ɗauka yake ɓata min lokaci. Eh, to, eh, muje muje muje.
Karambata, karambata.
Hello baby, ga na ƙara so ki zagayo ta baya. Eh.
Sauka lafiya.
Ya dan san wannan ba jakata bace ba.
Kamar ya ba jakarka bace?
Eh, ba ni jakata ba a tamfofi ba ne ciki. Saboda haka an canja min jakata.
To menene a cikin jakar taka?
Jakata na ce ba a tamfofi ba ne, kuɗi ne ciki.
Kuɗi?
Eh, kuɗi kuma masu yawa, saboda haka dole mu koma sai mun je mun samu matan nan. Amma kun haɗa baki ne, wallahi ba wanda ya sai ci mun kuɗi na sai an fiddo mun kuɗi. Na daka, wallahi sai an fiddo mun kuɗi na.
Tashin hankali. To kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka.
Wallahi sai an fiddo mun jakata, ba wanda ya sai ci mun jaka. Zo da kuɗi na maƙudai.
Duniya. Kuɗi Amina duniya.
Shakira, ina zuwa. Barau, Barau!
Karambata, karambata, karambata.
Ba tsayawa zaki kina tambayar mu yadda ya kasance ba. Ki fito mana da jakanmu don sauri muke.
Jakan nan bata guri na, na miƙa ma kwastoma na za su je su duba kaya su siya.
Gaskiya kin yi rashin hankali. Kin san abin da ke cikin jakan nan? To maƙudan kuɗi ne a cikin wannan jakar da kika bashi.
Na shiga uku, nawa ne kuɗin?
Gaya mata.
To miliyan 30.
Tilas na yau karan bata, na haɗe da ka ganni a waiwayo da na gitta. Ko ido da bambanci kira ta kok da mafanta.
Amma Oga Hamza nan lalle cikakken mahaukaci ne.
Wai baba, da ka kai shi dibishin ɗin nan ba a yi muku iyaka da shi ba ne?
Ba a yi mana iyaka ba, ai Oga Hanzan nan sai mun yi shari'a da shi.
Lallai dai ya kamata ka ɗauki mummunan mataki a kansa.
A police station ɗin ma ka ji maganganun da yake gaya mun ne?
Sake kai wallahi.
Ai wannan shari'a ce kawai za ta raba mu da wannan Oga Hanzan nan.
Baba.
Karambata, karambata.
Ai wannan Oga Hanza kawai shari'a ce za ta raba mu.
Gashi nan. Shi ne.
A tsoho.
Ka ɗan baki.
Ina jakar da aka ce tana hannunka ka an baka?
Dillali ya jaka?
Jakan da na baka na kaya.
Wannan ma ai renin hankali ne da renin wayo. Ya mun je gurin ki mun same kin ce mana ga wanda ya karɓi abin nan, kuma mun zo gurin shi yanzu ana mana hanya hanya, za a rena mana wayo da mu da kuɗin mu. Da Allah za a fito mana da kuɗin mu, a fito mana da kuɗin mu.
To ku tambayi wanda muke tare da shi mana. Da ƙarfin tsiya ya ƙwace kayan daga hannuna, da na biye shi ma faɗa za mu yi.
To wani dalili zai riƙa bibiya na har ya karɓar min kaya? Me ya haɗi na da shi?
Kin san kin fi kowa sanin halin tsohon mijinki. A tunaninsa ma fa aurenki yake so ya yi.
Duk fa ba wannan ba ne dillaliya, ki kira asalin mutumin nan duk inda yake, mu je mu karɓa kuɗin nan, shine damuwar mu.
Karambata, karambata, karambata.
Hello? Ka kasa kunni da kan da kunni ka kaji. Yanzu ne na zo gurin Malam Habu ya ce ka bi shi, ka je ka karɓar min jaka, duk inda jaka na yake ka da min da ita. Me yasa ka bi shi ka karɓar min kaya? Me kake nufi da hakan?
Wai ke dan Allah dan Annabi, ba na raba ki da amma ke kin ki rabu da su, ba wani abu suke nema a wajen ki ba fa. Ke kin riga kin sani ganin ki suke da dan abin hannu shine suke lallabowa su zo su ƙwace su tsiya take, da ƙarshe duk guduwa za su yi su baki, ba auren ki za su yi ba.
To yanzu ina kayana suke?
Na ba Awolu ya kawo miki tun ɗazu, ko ba ku haɗu ba ne?
To shikenan.
Mummuna da 'yan kuɗi shi zan zaɓa.
Ya ce ya ba da jakan a kai min gida.
To yanzu kawai sai mu koma gidan da sauri, kada shi ma wanda aka ba jakar ya ware da ita.
To shikenan, ku mu je.
To.
A'a ni akan ki kira gaza.
Kin ga Ruki, ni ma yau ta kaina nake yi, ki samu ki fita ki wanki garurin da zaki wanka ki samu abinci ki ci. Dan ba zan da gida ba sai da daddare.
Ya zakara mai kyau na tsakkuwa ya tsaya rana.
Ban biki da kan titi nan za ka ganni sai ka kira suna.
Biwa zuciya.
Ya ce kan na ɗau fasinja, amma wallahi inda ake karɓar kebura Allah sai na ɗauka, ba hauka ake yi ba. Ina za ki je?
Dan nan gaba kaɗan zan sauka.
Shikenan, bismillah mu je.
Okay.
Ah, dan yi haƙuri da Allah, ana kira na.
Ta.
Hello? Hello oga. A ban ƙarasa ba yanzu dai zan ƙarasa. Eh, yanzu zan je in kai mata, ya haƙuri oga, ina hanya.
Za mu yo karan bata.
Mutane da bala'in ƙorafi suke. Wai an aike ka ai ta ma ƙorafi, ai ta kiran ka a waya, ni na rasa wannan wani irin dalili ne.
A'a, idan fa har mutum ya biya ka, yana da gaskan da zai ce ba za ka ɗauki fasinja ba.
Kin ga ba wani biya na da aka yi. Mashin ɗin ogana ne shi ya aike ni. Kawai shi kenan sai ya ta mun waya dan ya ga ogana ne sai ya ringa mun mulkin mallaka.
A'a, tun da ka gaya maka haka to saƙon na da muhimmanci.
Dan tun kafin na to ake ja mun kunne akan wannan saƙon. Ake ta mun waya kuma ni na rasa wannan wani irin saƙo ne. Duk ma da yadda aka yi yana da matuƙar muhimmanci wannan saƙon.
In haka ne ina bayan ka.
Ba wani abu, mu tafi ko? Kin shirya? Ok.
Allah shi gafata malam.
Alhaji je, ina sauraron ka.
Allah gafata, makasuda abin da yake tafe da ni. Na zo ne akan maganar kuɗaɗen nan nawa. Domin kai ne ka tabbatar min da cewar wannan kuɗi ba su wuce kwana 3. Yau kuma gashi mun dohi sati guda. Har yanzu kamar an shuka dusa ba maganar kuɗi. Wannan shine abin da ya tayar min da hankali na kasa samun sukuni. Na ce bari in sake dawowa gurin malam.
Kwarai kuwa. To ai Alhaji je, kuɗi fa ba ganin su ne ba ai ba. Kuɗi an ga kuɗi ba ganin su ne ba ai ba. Yawwa. To wai shin ma wa ka sa nan ibin cika ma kuɗin nan?
Yawwa, an zo gurin. Wanda na sa imin binciken kuɗaɗen nan, akwai wani ƙwararren shahararren mashahurin ɗan sanda wanda yake da gogewar aiki da ƙwarewa kan wannan fanni. Ana ce masa Esifeto Tanimu.
Duk lokacin da wasu 'yan kuɗaɗe na suka makale ko kuma suka laɓaɓo za su yi min lalata akan harkar fulotai na. Esafeto Tanimu nake turawa, shine yake zuwa imin ruwa imin tsaki. Kuma na gaya masa wannan magana. Sai ce min an gagawa amma ba ga kuɗi ba.
Kuɗi dai kawai so ake yi maka wata karma karma, wata kadaba kadaba ko sama da faɗi haka.
Kaman yaya?
Wani ba bakere ko ta handama ko kuma dai za a rufe tinkiya da fatar kura.
Aiko ba a sa ci min kuɗi ba. Babu wani mahaluki ya san yadda nake da kuɗi. Ba wani mahaluki da ya sai zo aka kuri a kan kuɗi na yi min bare baje wallahi. Babu shi bai isa ba. Kuma babu kira ban ga abin da zai ci gawayi ba. Wannan shine kurin.
Ina so zan maka wani bayani ƙwaya ɗaya. Amma akwai sharadi.
Ba komai.
Idan na yi maka bayanin nan, duk rintsi duk wuya, kada ka bayyana cewa a guri na ka ji.
Na ɗauka. Malam yaro ne ni. Da abin da za mu yi da kai ka kaddara cewar ba mai ji sai Allah. Daga ni sai kai sai Allah muka yi wannan magana, kuma nan za mu ja mu rufe ni da kai.
Domin irin wannan bayani mu ba ma so sunan mu ya fita ko a ambaci sunan mu a cikin wannan lamari. Yawwa. To ka ji ko?
Na baka dama.
To magana ta gaskiya, kuɗinka suna hannun wannan ɗan sandan. Eh, ba wai ba eke ba zaida a ciki, kuɗinka kawai ba wata shilafa suna hannunsa.
Wai ma'ala gafata malam, kana so ka ce min ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka kenan? Ai ko ya sifeto Tanimu idan ya sai ci min kuɗi na, Allah ya tsine min albarka. Wallahi bai sai ci min kuɗi na ba. Ko ana ko da tsiya ko ana alo dan ya fito da su.
To amma fa ka riƙe fa na gaya maka.
Kar ka ji komai malam.
Kada suna na ya fito a cikin lamarin nan.
Kar ka ji komai.
Yawwa.
Kar ka ji komai. Kai malam ka daɗe zare min hankali. Na barka lafiya Allah gafata malam. Na barka lafiya. Na barka lafiya. Haba malam. Wannan wulakanci ne wallahi. Kuma kai malam da ka gaya min ka taimake ni. Ka taimake ni wallahi malam. Aikin banza kawai. Wanda ka aminta da shi shi zai cuce ka. Shikenan. Ya san wata bai san wata ba. Idan ya san wata ai bai san wata ba. Ina wannan suke? Haka kurin. Ni nan na ɗauki amana na baka, ina ganin za ka taimake ni. Ashe kai ne munafiki? Zai ga tsiya. Kai da za ka nema wanda ya kawo ƙara wajen ka mutunci.
Gari ya waye, kunci zai yaye.
A ya sufeto barka dai. Lafiya kalau wallahi. Lafiya kalau. A Alhaji Tijjani ne. Ke sufeto, maganar kuɗi na nake yi. Ina magana kan kuɗi na ne fa. Ƙarya kake wallahi. Ƙarya. Ina so ka gane cewar fa an tabbatar mu kuɗi na suna gurin ka sufeto. Ban gane wa ya gaya min ba. Na ƙi na gaya ma. Na ƙi na gaya maka waye gaya mun. Kai bari ka jin gaya ma ya sufeto. Wanda ya gaya min ina da malaman da za su gaya min komai. Kai in baka sani ba. Ina da nagartattun malaman da za su gaya min da abin da za ka yi min. Wallahi tallahi ina nuna maka iya sufeto. Wallahi ka fito min da kuɗi na fa. Na ƙi na gaya ma. Na ƙi na gaya ma.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya.
Yawwa to, Malam Alabuɗa ne gaya mu. Malam Alabuɗa ne gaya mu.
Shaidanin duniya, kuɗi amina.
Ka tabbata ko? Ka san ba ni da kyau akan kuɗi fa. Wallahi tallahi na nuna ma tam.
Duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata.
Za mu yi karambata, karambata.
Oh, akwai karambata to yau za na baki labari.
Ina za ka je? A'a, ya za ki sauka ke da kika ce a kwanan da wani za ki sauka?
Zan ɗan tsaya nan gidan ƙawayena ne na fasa. Gashi.
Kai.
Ka riƙe kawai.
Allah, bar da wahala haka.
Kaka damu ka riƙe kai ba matsala.
A'a, abu na gode.
Yawa, sauke min jakan.
Kamar ya wacce jakar kuma?
Wani irin tambaya ne wannan? Ka sauke min jakar kayana.
A ki da Allah, dan kin ban 1000 shine zaki nemi ki buɗe min ido?
Wani irin rainin hankali ne wannan? Ka ɗora jakar da hannunka sannan yanzu kana ce min sauke min, malam, sauke min jakata.
Kin hau da jaka ne?
Amma baka da tsoron Allah. Ka ɗora jakar sannan kana min wannan tambayar?
Ke na fi ki rashin mutunci, an hana ki jakar taki, ni zaki raina hankali.
Ka dalla malam, ka bata da Allah da kata da Allah. Da ganin ka barawo ne.
Malam, ka santa ne? Ka san daga inda na ɗauko ta? Barawo? Ni kake cewa barawo? Na fi ka zara da kuncewar ido wallahi Allah.
Ka bata kayanta zaka kai. Kai kaga zaka bata ne ko sai na buɗe ka bata kayanta.
Ba a ce min
Bata kayanta da Allah bata.
Sauke min jakana.
Kai. Bata da Allah kayanta, bata kayanta.
Barayi yan fashi. Oga, oga.
Muje, muje da Allah, muje, muje, muje. Ka za mu je na ce ma. Za mu je ja. Za mu shin muje ja da Allah muje. Ja mashin muje ja muje.
Alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya.
Baiwa Allah sannu, na tsaya ne in rage miki hanya. Shigo mu je in kai ki duk inda kike so in kai ki sai in kai ki.
A'a, ka je kawai, tare da nake da wani yanzu zai zo ya ɗauke ni.
A'a, ba komai, karki damu. Shigo kawai na rage miki hanya. Saboda ni ma duk irin ki ne, duk sana'ar mu ɗaya. Saboda gaskiya in na baki a nan, saboda akwai yan iska suna wucewa, in suka fuskanci kuɗi kika ɗauko, za su iya bige ki su ƙwace, su yi miki illa.
Wa ya gaya maka kuɗi na ɗauko?
Kinga baki da matsala, ni riƙaƙƙen ɓarawo ne, kamar yadda ɓera yake jin warin daddawa in ya ganta, ni ma haka nake in na ga kuɗi. Tun kafin ƙaraso na fuskanci kuɗi ne a cikin jakarki.
Malam, dan girman Allah ka tafi ka ƙyale ni.
Idan kika ki shigowa, ko layin nan ba za ki fita ba, zan sa 'yan sanda su kama ki. Kawai tun muna mobi, baki alaikun ki shigo mu je.
Shikenan, bari shigo mu tafi.
Shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata, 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 karambata.
Ke duba, mu fa mun gaji da wannan jiran da muke tun ɗazu muna nan muna jira. Ki kira wanda kika kira ɗin nan ki gaya mai cewa shi muke ta jira tun ɗazu, ya bai kawo mana jikanmu ba har yanzu.
Hello? Yaya ne? Wanda ka ba su jakan nan har yanzu ban ga sako ba, kuma tun ɗazu jira nike na ji ka shiru.
Me ya ce to?
Ya ce ku yi haƙuri. Zai kira shi yanzu ne ya ji a ina yake.
Ke ma banda abin ki dillaliya, bai kamata a ce ki ɗauki kayan da ba naki ba ki tafi da shi. Eh, ke daga jin nauyin wani kayan ma ai kin san ba kayan ki ba ne dillaliya.
Haba dan Allah Shakira, ta ya za a yi kice na ɗauki jaka kuma sannan kayan nan fa duka a guri ɗaya suke, ta ya zan yi ɗauki jakan nan da gangar?
Ƙarya ne wannan, ki ji tsoron Allah. Ni tawa jakata a baya na sa ta na aje a bayana, kuma ko nauyin ba za ki iya bambancewa da nauyin kuɗin ba?
Idan har ka ce da gangar na ɗauki jakan nan, ta ya za a yi in dada jakana gida? Ai da sai in ɓoye. Ni kaina ba san jakan nan naka ba ne ba.
Za mu yo karambata, karambata.
Yawwa, sanda zuwa gashi nan ma ya riga ya shigo ku.
Malam, kai fa muke ta jira tun ɗazu. Ina jakar da aka ce an baka? Ita muke jira tun ɗazu a nan gurin, tana ina?
Akwai karambata to yau zana ba.
Kai shiru, ka ciro jakan mana ka ba mu, sauri muke dan Allah kaka bata mana lokaci, ga ya masa.
Ku yi haƙuri don Allah. Na rantse da Allah an samu matsala.
Matsala? Eh?
Matsala? Wata irin matsala kuma?
Ki sai jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Matsala? Ban damu da inda kika samu waɗannan kuɗin ba, kuma ban damu da tilasta kin gaya min ba.
Idan kana so in faɗa ma ai sai in faɗa maka. Ba wani abu ba ne.
Ban damu da sai kin gaya min ba, kawai dai ki riƙe sirrinki. A matsayina wanda muke sana'a ɗaya, yana da kyau in gaya miki gaskiya, saboda ba kullum ake kwana a gado ba.
Ni kullum a gado nake kwana.
Duk kuɗin da na ƙyalla idona a kansu, ko na waye sai na mallake su.
Ni ma irin ki ne a da, amma yanzu akwai lokacin da nake ganin kuɗi in kau da idona a kansu.
Tsoro kake ji?
Ke da ganina ban yi kama da matsoraci ba wallahi.
Amma ni a ganina tsoro ke hana mutum ya mallaki abin da yake so a rayuwa.
Ba tsoro ba ne ba, kin san ko zaki in zai farmaki sai ya tsaya ya auna ya ga ba mafarauci a kusa da shi. Sannan kuma balantana mu barayi.
Ni ma ba ko da yaushe nake sata ba, sai al'amura sun kulle. Na fi gane yin 'yan dabaru in samu kuɗi.
Da sata da 'yan dabaru duk abu ɗaya ne, gaskiya kin burge ni saboda ke jaruma ce. Amma ya sunanki?
Sunana Sima.
Sunana Jarmai. Ina fata nan gaba hanya za ta sake haɗa ni da ke.
Ba matsala, ni ma zan ji daɗin haka. Mu je nan gaba kaɗan ka sauke ni.
To ai nan ba gidanku ba ne ba. Ki bari in karki har gida mana.
Ai tsuntsu mai wayo baya bari a san shekarsa.
You are very smart. To shikenan, bari na ƙarasa na sauke ki.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata, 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 karambata.
Yawwa, yallaɓai, gashi na tsuguna mana. Yallaɓai, ka gan shi nan. Na farko ya sille mu, ya ci kwalanmu a gaban al'umma, ya ci zarafinmu kala-kala, ba irin tozarta mu ɗin da bai ba a cikin mutane. Saboda haka duk hukuncin da ya dace, gaskiya ni ba zan yi haƙura ba akan cin mutuncin da ya mu wallahi. Allah kuwa.
Malam Alabuɗa.
Haka ne, haka nake. Wallahi tallahi Alhaji bai fahimce ni ba gaba ɗaya. Dan ni ban faɗa masa wani abu na ɓacin rai ba. Bai dai gane ni ba ne, bai gane bayani na ba, shi yasa wallahi wannan abu da ya faru.
Tunda Alhaji bai fahimci bayanin da kai masa ba, mu yanzu muna so ka yi mana bayani domin mu fahimta mu gane bayanin nan.
Yalla bai, ka zo mana maganar salan nan tuntuni. Na ce da kai abun ya fi ƙarfi na, dan Allah da maganar Sale da kuɗin Alhaji, dan Allah dan Allah ku tsame ni a ciki dan Allah. Ba sai kun saka ni a cikin harkar nan ba.
Dole sai ka buga ƙasa ka binciko min inda Sale ya aje kuɗin Alhaji. Idan ba haka ba, daga ni sai officers nawa a nan wurin. Za mu nemi a nan wurin za mu kashe ka bi jana'izarka.
Eh?
Shi ya sa na zaɓi nan wurin saboda it's very comfortable. A can zan binne ka.
La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Kada ka ɓata min lokaci. Ka tabbatar ka buga ƙasa ka gano inda kuɗin Alhaji suke a nan wurin.
Za mu yo karambata, karambata.
Oh, akwai karambata, to yau zana baki labari, zauna. Kitse jikin rogo, hangen dala ba shiga birni.
Ina bai an samu matsala fa. An samu matsala fa. Wato tauraron da muke amfani da shi mu gano irin waɗannan matsalolin, na duba, na leƙa, na hanga, na hango, ban gan shi ba, shine ausin.
Babu abin da nake fahimta, amma ci gaba da bayaninka.
Ba ni so amin raini, tilas na yo karambata. Na haɗe da ka ganni a waiwayo da na gitta.
Yala an samu nasara. An samu nasara. Ga kuɗin Alhaji ga suna ganin kuru-kuru ga su.
Su kuma kuɗin Alhajin ta ina suka biyo?
Su kuɗin Alhajin sun biyo ga su nan dab da wannan taurarin guda uku.
Ok. To sa hannu ka ɗauko mun su.
Eh?
Sa hannu ka ɗauko mun su.
Ai ba za su ɗauko anan ba.
Amma me yasa ka gaya wa Alhaji cewa kuɗinsa suna hannuna? Ba da waɗannan taurarin na ausiki ka gano cewa kuɗin suna hannuna ba, ka gaya wa Alhaji?
Yalla bai. Wato su masu kuɗi fa in suka zo gurin ka sai dai ka gaya musu abin da ransa yake so. Shi ne za ka ɗan samu wani abu a gurin su ka ci abinci. Kuma mu abinci muke nema.
Amma baka tunanin nima ɗan sanda kuɗi nake nema a hannun Alhaji? Baka tunanin cewa
Yalla bai, ni dai haƙuri zan ce kai da Allah ayi haƙuri dai. Haƙuri dai zan dai baka.
Officers, kuna da bullet a cikin harsashen bindigunku?
Tawo fal take. Off da ammunition. Allah.
Ku ragargaje kafar Malam Alabuda.
Allah bai yalla bai, yalla bai.
Na haɗe da kaganni a
Tashi.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya.
Sannu Shakira.
Yawwa.
Na san kin wahala. Ga ruwa ki sha. Mu je mu zauna mu yi magana.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata, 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 karambata.
Wallahi tun da nake ban taɓa wahala irin na yau ba. Na ciyawa ƙafafuna kamar za su ɓalle.
Ai ba damuwa, duk cikin nema ne. Ina fata dai kin dawo mana da kuɗin. Ba wahalar banza kika je kika sha ba.
Yawon banza muka sha. Har yanzu ba mu samu daman dawo da kuɗin ba.
Kin kira ni kin shaida mun kun gano matar da ta yi musanye da jakar ake kidnapping.
Wata dillaliya ce a unguwarmu kuma har gidanta mun je. Ita ma bata san jakar ta bace. Ta ɗauka ta ba wani kwastoman ta, ta ce je ya cire kayan da yake ciki ya kawo mata sauran.
Kenan kwastoman ya ware da kuɗin kenan.
A'a, ai bai san da kuɗi a cikin jakar ba. Kafin ya buɗe jakar, tsohuwar mijin dillaliyan ya zo ya ƙwace jakar ya ce sai ya mayar wa dillaliyan jakarta.
Long story short, kuɗi sun dawo wajen dillaliya kenan.
Ina fa suka dawo? Shi ma tsohon mijin da ya karɓi jakan yaron sai ba wa mai adaidaita sahu Awwalu ya ce kar ya sake ya ɗauki kowa a cikin adaidaita sahun ya kai mata jakan.
Awwalu ya yi sama da miliyan 30 ɗin mu kenan da muke nema.
Ina fa shi da Awwalu ya je ɗauki wata a cikin adaidaita sahu ta masa wayo ta ce wannan jakan wai jakarta ne, 'yan iskan gurin kuma suka goya mata baya ta tafi da jakan.
Daga nan kuma sai aka yaya.
Ita ce mace ta ƙarshe da ta karɓo kuɗin, kuma yanzu haka ba mu san inda take ba saboda ta tafi da jakan.
Amma jakar kuɗin wace iri ce?
Ghana Must Go ce, ni na kwashe kuɗin a wancan jakan na mai da shi cikin Ghana Must Go.
Ghana Must Go, Ghana Must Go.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya.
Baiwa Allah sannu. Na tsaya ne in rage miki hanya. Shigo mu je in kai ki duk inda kike so in kai ki sai in kai ki.
A'a ka je kawai, tare da nake da wani yanzu zai zo ya ɗauke ni.
Saboda ni ma duk irin ki ne, duk sana'ar mu ɗaya. Saboda gaskiya in na baki a nan, saboda akwai yan iska suna wucewa in suka fuskanci kuɗi kika ɗauko, za su iya bige ki su ƙwace, su yi miki illa.
Wa ya gaya maka kuɗi na ɗauko?
Ni riƙaƙƙen ɓarawo ne. Bayan tafiyar ki, na ɗauki motata na shiga cikin gari, zan yi wani abu. Kamar na ga yarinyar nan da ta yi wa Awwal wayo ta ɗauki kuɗin nan.
A ina ka ganta?
Ba na son saurin yanke hukunci, amma tabbas ina ji ita na gani.
To a ina za mu same ta yanzu?
Relax Shakira, relax Shakira. Karki gaggawa, in har ita ce na sa abinci komin ita, har gida za mu je ta ba mu kuɗin mu.
To.
Za mu yi karambata, karambata.
Oh, akwai karambata to yau zana baki labari zauna. Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Akwai karambata.
Anti san da zuwa.
Ke da kai me yake yi a gida? To idan kin zauna me zaki ci?
Me laifi na dan na zauna a gida?
Amma da na fita ban kira ki a waya na ce ki bar gidan nan ki je ki nemi abin da zaki ci ba, dole sai kin zauna a gida?
A ba matsala, zan iya kula da kaina.
Ruki, kawai ki fita ko ma ina ne ki je.
To me laifi dan na zauna a gida in har ba zan ɗora kowa ɗawainiyar kaina ba?
Kawai ban san ganin ki a cikin gida, ki fita ko ma me ki je ki ko ina ne ki je.
To shikenan, bari kawai na shirya mu fita. Doya kika sai mani haka cike da jaka?
Kin ga bana son sa ido, babu ruwanki da abin da na siyo.
Allah ya baki haƙuri.
Kawai ban san ganin ki a gida.
To. Ke gaba ɗaya a gida ki zauna, ba za ki ɗan nemi saurayin da za ki cuta ba?
Oh, akwai karan batta to yau zana baki labari zauna. Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Akwai karan batta to yau zana baka
Anya baiwa Allah nan ba da wani abu ta shigo a cikin jakan nan ba? Shi sa take so in yi in fitan ba gidan nan? Akwai dalili.
Hello? Shamaki, kana ina? Yau dan Allah ka zo gida ka same ni.
Karambata, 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 Allah ba mu mu ɓoye, gari ya waye.
Shamaki, ina yarinyar da na tura ka bi min sawunta?
Mai gida, yarinyar nan na duba duk inda ya kamata a duba amma ban same ta ba.
Ba gaskiya ba ne ba. Lokacin da na kira ka bai isa a ce kafin ka je wajen ba ta bar wajen.
Mai gida, amma ka san bana ma ƙarya ko?
Na san baka min ƙarya, saboda na san wannan aikin aikin ka ne, shi sa na kira ka, saboda na san babu wanda zai wannan aikin sai kai, aikin nan layin ka ne.
Oga, ba zan ma ƙarya ba. Na duba duk inda ya kamata in duba amma ban ganta ba.
Ba damuwa. Next time idan na sake ganin ta zan kira ka.
Oga, a wannan karan an samu matsala.
You can go. Za ka iya tafiya.
Karambata, karambata, karambata.
Sima, kin san ina san ki, ba na so in tona miki asiri.
Na san kana so na Shamaki, amma soyayyen ba ta da wani amfani idan har baka nemo mota na bagar nan da gaggawa ba.
Sima, ba na so ki tafi ne, ba na so ki tafi.
Shamaki, na tara makiya a cikin garin nan. Dole in bar garin nan da gaggawa, in ba haka ba in na tsaya kama ni za su.
Idan kika tafi kika bar garin nan, ta ya zan iya ganin ki?
Duk inda nake Shamaki zan neme ka. Baka buƙatar ka nemi kuɗi. Na riga na tara isassun kuɗi kuma na san za su ishe mu.
Jarmai mai gidana ne. Babu mamaki na san ya fahimci alaƙa da take tsakanina da ki. Na san dole zai bi diddigin maganar nan.
Ai da matan san da ya rage min hanya, na san sai ya bi diddigi na saboda ya ga kuɗin da na ɗauko kuma ya san sato sa nai.
Haka ne, shi yasa ya ce na bi sawunki na gano inda kike. Amma yanzu na mai ƙarya na ce gaba ɗaya ban maganki ba, ban san inda kike ba.
Ba na tsoron Jarmai saboda ban ci kuɗinsa ba. Inspector Tanimu da Alhaji Tija kawai nake tsoro saboda nema na suke ruwa a jallo. Kuma na san idan suka kama ni ba ƙaramin wulaƙanci za su yi min ba.
Shikenan, yanzu zan nemo miki mota drop. Yanzu wani gari za ki koma?
Cikin garuruwan da na taɓa nema nake so in koma. Ba abin da zai gagara, ko nawa ne ka nemo min mota zan biya.
Ok, to shikenan, babu damuwa.
Shamaki, dan girman Allah ka hanzarta, ban san ƙara awa ɗaya a cikin garin nan, dan Allah.
Ok, to ba matsala. Ki jira ni.
Yauwa, ina za ki je? Kai, na gane ki, na rantse da Allah yau kafa ta kafa ki, duk inda za ki shiga sai na bi ki, sai kin ban jakata, inda kika shiga sai kin bani jakata. Barauniya, billahi lazi huwa ramani ba duk inda kika shiga.
Mai kuɗi ya waye.
Abin da za yi kenan. Ai kawai.
Duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya.
Ai yallaɓai. Ai yallaɓai, ai tun da na ga yanayinka baka taɓa shiga matsala ta kes ba kamar wannan. Gaba ɗaya kes ɗin ya canza ka, ya juya ma tunani. Allah kuwa.
Kuɗi amina duniya. Kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin
Kai! Kana zuwa zan maka kamun fari. Ka tamau.
Amina duniya. Karambata, karambata.
Na ga Shamaki ya dawo, kuma ka ce shi ka tura je binciko mana wannan barauniyar.
Eh, ya ce ya bi sawunta, bai ganta ba.
Kuma ka ce ka yarda da shi ƙwararre ne wajen binciko abu idan ka sashi.
Kwarai da gaske, saboda ko bai taɓa ganin mutum ba, idan har aka yi mai kwatancen inda yake sai ya binciko shi.
To me yasa yanzu bai binciko mana inda take ba?
Ya san inda take.
Karambata, karambata.
Kuma ya gane ta.
Kawai akwai abin da yake tsakaninsu, shi sa ya ɓoye min. Amma tabbas ya ganta.
To me kake tunani yake tsakanin su kenan?
Kitse jikin rogo, hangen dala ba shiga birni ne ba.